Sai da na mishi magana na ce wallahi haƙƙin su amma ba zai bar shi ba. Tunda ya yi aure sau ɗaya ya taɓa zuwa ya duba su. Waya kan ba a zancen sa don baya kira. Kuma fa ba wai baya shigowa Najeriya ba. Yana shigowa, don ko da na je ajiyan shi ya dawo. Sai da na ga jikin shi yayi sanyi tukuna na fita na bar mishi gidan shi. Yau da asuba muka ƙaraso, kin ji yanda aka yi na dawo ban yi wata ɗaya ba. Tagumi Batul ta yi tana kallon da cike da tausayin amma shi yasa duk bata da sukuni kenan. Na ga tara mai gaskiya ya Abu bai kyauta ba. Ƙarfe 5 suka sako ƙasa ita da Farida za ta yi wa Amma sallama ta wuce. A kicin suka tarar da Amma ita da wasu 'yan aiki tana musu magana. Ganin Batul da shirin tafiya ya ce, "Bitti, ba dai tafiya ba ko? Ko ba Alai ɗin ya zo, ko ba Alai ɗin ya zo ne?" "Ina, bai zo ba, ki bari anjima ko Sadiq ne ya mayar da ke." Murmushi Batul ta tare da girgiza kai ta ce, "Amma da kaina na zo, kuma anti ta ce in daina zama a waje har 6, shine nake so in koma gida kamun 6." Ta ce, "To shikenan, yayi kyau Bitti, yanzu driving ɗin yayi kyau sosai ko?" Ta ce, "Eh amma muna trying." Ta ce, "Yayi kyau, to Allah ya taimaka. Mu je falo, bari in hau sama in dawo." Suka koma daga falo suna jiran Amma. Suna zaune ta sako riƙe da babban farin leda a hannunta. A tare suka miƙe suka iske ta. Batul ta miƙa wa ledan ta ce, "Gashi Bitti, usa ki kinji, na gode sosai, ga wannan kinji naki ne gaba ɗaya." Sai ta ji wani irin da yadda Amma ke mata magana. Hawaye ne ya taru a idonta kamar ta yi lafiya ka ta riƙa ji. Maza ta yi ta mai da hawayen da ke shirin zubo mata da ƙarfi ledan daga hannun Amma. Jiki a sanyaye ta ce, "Na gode amma." "Babu komai Bitti, ki riƙa zuwa akai akai kin ji, ki kai da anti in kin koma da sauran yaran kin ji." Kasa motsawa ta yi daga wajen har sai da ta ga Amma ta haura bene tukuna ta juya a sanyaye ta je wani ta yi waje. Dama Farida ta yi da fita. A cikin mota ta tarar da Farida zaune ta takure waƙar Ed Sheeran ta Shape of You a motar tana ta rawa. Sau uku tana kiran sunanta bata ji ba har sai da ta zauna tukuna ta ce, "Daɗin abin ke da Affan ɗinku halinku ɗaya ya wahala sosai." Juyo ido ta yi ta ce, "Ai in ma ba ɗaya ba haka zai haƙura da ni, babu yadda ya iya." Tana ɗaga ƙira ta ƙarashe magana. Sai da Batul ta tada mota tukuna ta ce, "Alhamdulillah ma da halin naku ya zo ɗaya." Dariya Farida ta sa ta fita a motar ta ce, "To ni dai ban shiga school this week sai next week. Yawa, I forgot to tell you guess. Guess what?" Ta tambayi Batul tare da ɗaga mata gira ɗaya. "Kisan I always get it wrong when I guess, so just tell me, time is going." Farida ta ce, "To na ji Miss Ya Musa is getting married ɗazu, amma ke faɗa min wai da na tafi ‘yar Sultan ɗin Sokoto zai aura, wai sunanta Rahama." Sai da ta gama Batul ta ce, "Allah sarki ya masa ashe." Bata gama faɗa abin da za ta ce ba Farida ta katse ta da wani irin "Allah sarki, ke da kika ƙi shi ƙememe kika ce baki son shi shine har da wani tausayin shi, shi ma in ne da ya barki. Ai da ni ce shi Allah straight away baba zan je in samu. Sai dai kawai ki ji an ce an ɗaura miki aure, wai shi tunda baki son shi zai haƙura da a zo a yi abin da za a zo ana magana daga baya. Ni haushi ma yake bani. He was very lenient on you, ke kuma kika yi ta gwara shi. Muna nan dai muna jiran shi wanda zaki aura. Kai Allah ya sa ma baba ya ba da ke sadaka tunda ke kowa ya yi miki, kowa bai yi miki ba." Dariya maganan ya ba Batul ta ce, "To muguwa, haba dai sadaka, that is not happening, not with me. Ni kin ga tafiya zan yi before anti ta fara min waya." Dariya Farida ma ta sa ta ce, "Zaki sani ne, bari mu gaji da ke kiga ikon Allah." Sai da ta yi reverse tukuna ta ce wa Farida, "Dan Allah turo min namban shi ya masa in yi congratulating din shi. Dan tun lokacin da yake ta damuna na deleting, sai kuma nambar shi ta Germany shi kuma ba zai yi amfani ba." Juyawa Farida ta tana komawa ciki ta ce, "Faɗi gaskiya dai, dan yanzu yana da matar shi." Dariya suka yi a tare, kowannen su na dariya. Batul ta yi sallama da Farida ta koma gida. Daidai ana kiran Maghrib ta isa a cikin gida. Da ta je parking ta ga kamar motan ɗazun nan ne, ta ga kamar motan ɗazu nan ne a fake. Sanin babu yadda za a yi yanzu gidansu ya zo gidansu kawai ta taɓa baki ta shige cikin gidan. Anti na alwala Batul ta shigo da salama ta ce, "Anti, na dawo." Anti mata sanda zuwa ta juya za ta koma ɗakin ta. Anti ta tsayar da ita ta hanyar cewa, "In kin idar da sallah kina da baƙo." Ji ta ƙirjinta ya ba da sauti dam. Ita baƙo kuma? To shi waye? Ita dai babu wanda ya ce mata zai zo wajenta. Ko a 'yan ajin su maza maza hankalinta ya tuna da motar da ta gani a fake. To in shi ne baƙon ina na san shi? Ta ɗan ja siririn tsaki da sauri ta ce, "Anti, ba wajena ya zo ba, ni ban san shi ba. Matsar min daga ƙofar toilet in wuce, ni wajena ya zo tun da ni ce Batul." Marar cewa sai tana girgiza kai ta ce, "Anti, da gaske fa ni ban san shi ba." Bayan anti ta saka hijab za ta ba ta da sallah ta ce mata, "To na ji baki san shi ba. Wuce ki je ki yi sallah." Jiki a sanye ta fita ta yi ɗakin ta tana tafiya tana sake-sake a ranta. Alwala sai ta tada sallah, tana idarwa ta tuɓe kayan da ke jikinta ta shiga wanka. Wani dogon riga mara nauyi ta kuma maidawa mai hula purple, ta ɗan fesa turarenta mai sanyin ƙanshi. Kamin ta sauko Mahir ya shigo ya ce, "Ya Batul, mama ta ce ki zo." Ƙaramin gyale ta yafa Baki ta ce, "Mu je to." Tare suka isa ɗakin anti da shi. Da sallama ta shiga ta ce, "Na anti." Ɗagowa ta dube ta ce, "Ki je guest room, baƙon naki na can fa. Ki faɗa wa su Janet su kai mishi drinks, kuma bana son gardama." Tsayawa sai bayan anti ta gama ta kasa tafiya, dubanta ta sake yi ta ce mata, "Ba za ki wuce ba? Mutum na jiran ki tun ɗazu." Kamar mai shirin wuka ta ce, "Anti, Allah ban san shi ba, maybe ma mistake ne, ba ma ni yake nema ba." Hararan da anti ta sakar mata ne yasa ta yin shiru, ta juya za ta tafi. Ta fi minti 3 tsaye bakin ƙofar ɗakin, ta kasa shiga. Daga ƙarshe dai ta ɗaga labulen tare da sallama ta sa kai ciki. Bata ɗago kai ko sau ɗaya ba. Mutumin da ke zaune ba kujerar da ke nesa da shi ta je ta zauna tare da sadda kanta ƙasa. Shiru ɗakin yayi, babu wanda ya magana. Suna da shigo ya ƙura masa ido yake kallon ta, ita bata ma san yana yi ba. Ji ta ya kira sunanta daga inda yake zaune. Batul bata amsa ba kuma bata ɗago ba, sai ma mamakin da take na yaushe ya san sunanta. Sai da ya kira a karo na biyu tukuna ta amsa tare da kallon shi ba murmushin. Murmushi ta bashi ta ƙara burge shi, da komai na Batul na burge shi. From the very time he set his eyes on her. Cikin nutsuwa ya fara mata magana, "Well, it seems you are not ready to respond. Okay." Then dagowa sai ta kalle shi, mutumin nan ne na ɗazu a traffic wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dama haka yake, kyakkyawa ne sosai ba kaɗan ba, kuma fari ne sosai. Katse mata tunani yayi ta hanyar ci gaba da maganar shi. "Ni suna na Abdullahi, na baki sani ba, but to maybe you have seen me on that is ɗazu kenan, if you could remember. I cannot deny the fact that I'm in love with you. Just I did all possible things to get you to today. I'm praying and hoping that babu wanda ya riga ni ita." Ita gaba ɗaya mutumin nan ya sa ta jin wani iri, da ƙyar ta samu ta ɗago ta ce mishi, "Okay, I will think about it." Ta miƙe gabanta ya zo ya tsaya ya ce, "To tsaya mana," kamar wacce ake kora. "Ina in kika tafi ina zaki same ni in kin yi tunanin? Kin ga yanzu ki bani number ki, dan anjima sai we will talk, dan na ga you are not comfortable." Da sauri ta kaɗa mishi kanta har sai da ta sake yin murmushi a lokacin ta karanto mishi, ta juya ta tafi. Da ido ya bi ta, a ran shi yana faɗin alhamdulillah ya mata, yau zai faɗa wa mommy wannan great news ɗin. Wannan great news ɗin. Tana jira murna faran shi, shi ma ya fita daga ɗakin. Ranta ɓace ta shigo cikin gida, ignoring kowa sai za ta haura sama. An ta ce, "Zo nan Batul." Dawowa sai ta zauna daga gefe kanta a ƙasa. "Kika ce baki san shi ba, ya aka yi ya san sunan ki? Har falo ya shigo ya same ni." Ki ta ja tare da juyawa ɗayan gefen, dama can mugu ne shi, ta daɗe da sanin haka. Haka ta ci gaba da tunaninta har barci ya ɗauki ta. Cikin barci ta ji kamar wayar tana ringing. Tashi ce ta zauna ta duba screen ɗin mai kiranta a wayar, sai sabon lamba ta gani. Har ya katse bata ɗauka ba, sai da aka sake kiranta. Ɗagawa ta yi, bayan ta ɗaga ne tare da ce ba tare da ta ce komai ba. Daga ɗayan ɓangaren ta ji an ce, "Salamu alaiki Nur." Cire wayan ta yi daga kunnenta ta sake duba lambar. Cikin muryan bacci ta ce, "Ba Nur bace, it's a wrong number." Za ta ajiye wayan ta ji ya sake cewa, "To ai ke ɗin haske ce, shi yasa na saka miki suna Nur." Cikin ƙosawa da surutun da yake mata ta ce, "Who are you?" Murmushi yayi daga cikin wayan har tana jiyo ya ce, "It's Abdallah, tunda kin kasa ganewa, let me tell you. Well, as it is. Na kasa bacci because of tunaninki, na kasa bacci." Ita dai bata ce komai ba, sai shiru da ta yi tana sauraron shi. "Ba za ki yi min magana in ji muryanki ba mai daɗi ba?" A hankali ce, "Bacci nake ji yanzu, ba zan iya doguwar magana ba. I'm sorry, you should call me tomorrow." Murmushi ya sake ya ce, "Alright Nur, it's okay, ki yi bacci, but gobe zan kira ki kuma za ki yi min magana, but for now you should go to bed, okay?" A hankali ta amsa mishi da to. Ya ce mata, "Good night, sleep tight." Ya katse wayan. Mamaki ta riƙa yi masa, shi wannan mutumin baya bata haushi kamar sauran mazan da ke cewa suna son ta. Ganin babu mai bata amsa ya sa ta kwanta ta koma bacci. BF flight da ya so Nigeria ƙarfe 6 na yamma, cikin mutane da ke fitowa daga ciki har da Abu Shab da matarsa Ajida. Tafiya suke cike da nutsuwa, sun yi kyau sosai, kanta kwance yake, kafaɗun shi gashin nan da ya sha gyara an bar shi iska sai kaɗawa yake. Wani mutumi ne ya zo cikin hanzari ya karɓi jakar da ke hannun Abu Shab ya ce, "Sir, this way please, the car is parked down there." Bayan mutumin nan suka bi har wajen motar da za ta kai su, bayan ya buɗe musu sun shiga sun zauna ne Ajida ta ce, "Ba na son mu je gidanmu saboda 'yan sa ido, kar a je ana cewa mun shigo gari. We should lodge in a hotel. Kuma ma tun da babu wanda ya san muna hanya sai 'yan gidan mom da Yazi, kaga it will take time before a gyaggyara, kuma ma ai ba daɗewa za mu yi ba, ana gama bikin za mu koma, so we should stay in the hotel." Gefen fuskanta ya shafa ya ce, "Alright then, hakan ma zai fi." Hotel ɗin da suke so su sauka suka faɗa wa mai tuƙin motar. Ba ɓata lokaci ya juya ya yi hanyar hotel ɗin da aka faɗa mishi. Suna isa, bayan sun kama ɗaki sai ordering abinci ta ci, ta yi wanka, ta sa aka turo mata direba daga gidansu. Ce mishi ta ya tashi tafi. Ya ce mata no, he is excited, ba zai iya zuwa ba, amma zai je dinner. Ganin kamar ranta ya fara ɓaci ya maza ya taso ya rungume ta tare da mata back ya ce.
Tare da mata peck ya ce, "Babe, na gaji ne yanzu, I cannot come, but an jima zan zo dinner da za a yi, I promise, kuma zan baki what you asked for." Sai a sanan ta sake fuska ta ce, "To, za ka ƙara min akan na da?" Ya ce, "Yeah, everything for you." Juyawa ta fita daga ɗakin. Da ido ya bi ta, a ran shi ya san something is not right, but ya kasa ganewa ko menene. Ya rasa gane me yasa baya iya wa Ajida faɗa akan abubuwan da take. Yanzu ko kayan jikinta ma bai kamata tana matar aure ta riƙa fita ba babu ɗan kwali ba, amma ba zai iya ce mata komai ba. Kan gadon ya koma ya zauna tare da dare kanshi tare da dafa kanshi da mugun sara mishi ya fara. Tana fita ta wuce gidansu daga hotel ɗin, cike gidan yake da mutane da suka zo biki. Wucewa take yi tana ta ɗaga kai, ita a dole matar mai kuɗi. Matan da ke zaune sai gaida ta suke, wasu kuma su yi gulmarta. Ɗakin da ta san za ta samu Mom straight ta wuce, ba ko sallama ta saka kai cikin ɗakin. Mom na ganin ta ta taso cike da murna ta rungume tana faɗin, "Ya albarka, baki min waya kin ce kun iso ba," ta faɗi tana ƙara Aji da kallo ganin yadda ta canza lokaci kaɗan, ga wani kyau da ta ƙara dama can masha Allah. Hannunta ta jawo bayan ta sake ta daga rungumar da ta yi mata, ta ja hannunta suka shiga bedroom. Jainaba da ke zaune ta ce ta bi su cikin ɗakin. A tsakiya suka sa Aji da Mommy ce ta fara ce mata, "Aji da kin ga yadda kika canza, la la la, masha Allah, kin zama matar manya, duk komai yana tafiya yadda muka shirya ko?" Zainabu ce ta yi mata ta karɓe maganan da cewa, "Mom, ai ko baki tambaya ba gashi kin gani, yarinya za ta cuci kanta, ana so a yi miki abin arziki, abin kirki, a taimake ki, kina ke mijinki ke fa kina son shi, to da mun barki haka da yanzu duk ba haka ba ne. Yanzu faɗa mana mu ji inda matsala, mun san yadda za mu ɓullo wa matsalar mu magance ta." Tunda suke surutun bata ce komai ba sai danna waya da take yi, sai da ta gama ta ɗago tana kai hannu ta ce, "Mom, ai Aliyu sai abin da na ce. Tun farkon aurenmu da ya fara min masifa, kullum ni ƙazama ce, na faye son jiki, babu abin da na iya. Gashi da baƙin halin jaraba, sam ba a zama a yi hira da shi. Amma tun bayan na yi muku complain ɗin nan da kuka ce in turo kuɗi, everything have been fine since then. Kuma sam baya tambayan mutum me za ka yi da kuɗi. Komai yawan su bayarwa yake yi, shi yasa ba mu samu matsala ba. Maganar da nake muku yanzu haka Mom, tunda muka yi aure sau ɗaya ya je gida. Waya kam dama babu magana. Ai na gaya muku wannan matan sun turo ƙanwar shi ta zo, ita ma in dai bata daɗe ba na sa ya maida ta. Wannan zuwan ma da za mu yi ban yadda mu zauna a gidan ba saboda kar ma su san da zuwan mu." Zainabu ce ta ce, "Ai hakan ma yayi daidai da kika yi. To ya aka yi da wancan abin da na ce miki da abincin shi ne wannan na naman, tun da cewa kika yi ba kya girki, ko kin yi baya ci?" Dariya ta sace, "Zainaba kenan, ai in ya san wata bai san wata ba. Shi yake dafa wa kanshi abinci ko kuma ya siyo, to wata rana yakan ajiye na dare da safe ya maman ya ci. Ni dama ba na bi ta kanshi, kuma dama ba iya dafawa na yi ba, sai dai kullum na riƙa ordering don of recent ya sallami cook ɗin gidan." Miƙewa ta yi tana dariya ta ce, "Mommy, Zainabu, ku bari mu dawo daga dinner, in mun nutsu zan faɗa muku duk yadda ake ciki. Ni sam ban ma je na ga amarya ba tun da aka saka ranar nan. Ya ɗaga min hankali wai sai na yi wa Ufa magana an yi bikin aurenta a gidan nan saboda bata san 'yan uwan mijinta su raina ta." Mom ce ta ce, "Ai da gaskiyarta, ina za ta yarda da raini? Gara ta bar gidansu ta zo nan in yi a yi komai a gama. Ko ba komai ita ma tana da 'yan uwanta masu akwai." Da haka suka fita daga ɗakin. Mummy da Zainabu suka tsaya daga falo. Aji ta je side da amarya da ƙawayenta suke. Babu abin da ke tashi a wajen nan sai sautin kiɗa. Hall ɗin ne mai girma da aka yi wa ado sosai. Na gani na faɗa, don da gani ka san ya ci naira. Tun daga mota Abu Shafi ke kiran namban Ajida amma ba ta receiving. Fitowa daga cikin motar ya heading cikin hall ɗin. Mata ne tare da maza, kowa yana displaying talent ɗin shi na rawa. Ajida ya hango daga cikin 'yan rawa sai rawa sai kaɗa waist take yi, ran shi ba ƙaramin ɓaci ba ganin ta cikin maza tana rawa, ga wasu shegun kaya da saka duk bayan ta buɗe, ji yake yi duk bayan ta a buɗe, ji yake yi kamar ya je ya finciko ta amma babu hali. Ya je ya samu ya zauna daga gefe yana jiran lokacin da za ta gama. Sai da suka gama tiƙar rawansu tukunna bayan DJ ya ƙare suka bar filin rawar. Tana juyowa idon ta ya sauka akan Abu Trap, haɗa rai ta kamar ba ita ke dariya ba. Yanzu ƙarasowa ta inda yake zan ta tsaya mishi ƙerere tana ɗan karkaɗa kafaɗa. Ɗagowa ya dube ta tare da cewa, "Babe, har kun gama rawar ne?" Wani harara ta sakar mishi ta ce, "Kai fa ka cika walakanci, tun ɗazu mu da kai zaka zo shine sai yanzu ka wani ɗebo kafa ka zo. Ƴan uwana sai tambaya suke yi ina kake, kowa ya zo da mijin shi sai ni kaɗai ce babu mijina. Ni tun farko na san wulaƙanta na kaso yi, dama ba da son ranka muka zo ba." Katse mata magana ya yi tare da kamo hannunta ya zauna da ita kan kujerar da ke kallon nashi. Magana ya fara ce, "Babe, come on, tun ɗazu fa nake wajen nan ina kiran wayanki baki ɗauka, da na shigo kuma na ganki.
You guys were busy dancing. A ran shi yana son yi mata magana cewa ita matar aure ce, bai kamata tana irin wannan shigar ba har tana cuɗanya da maza, amma ba zai iya ba. Kawar da zancen ya ci gaba da cewa, "So bana so in dame ki, shi yasa na bari sai kin gama tukunna sai ki bar." Bai ƙarasa ba ya ga ta warce hannunta daga riƙon da ya mata, ta bi shi da harara, ta juya daga wajen ta nufi tsakiyar hall ɗin, jin an ambaci cewa 'yan uwan amarya su zo a yi hoto da ita. Wani irin baƙin ciki ya ji a ran shi, wai shi Aji ke yi wa abubuwan nan da take yi haka, to me ke damuna ne? Ya tambayi kanshi, inda ta bi shi ma da ido ya ganta ita da sauran 'yan uwanta maza sun sa ta a tsakiya, cameras na ta haska su, sai washe baki take. Yana cikin tunani ya ji an dafa shi daga baya. A firgice ya juya ya ga kowa ya kan shi, ya ji yayi dam tare da zaro ido ganin mutumin da yake expecting gani a wajen. Zagayewa ya zauna daga kan kujerar, murmushi ɗauke a fuskar shi ya ce, "Ashe kana gari? Well, can't see you're surprised to see me here ko bro?" Ba shiri bai ba shi ansa ba tambayan da ya mishi, bai ba shi ansan tambayan da ya mishi ba, sai ma jifan shi da nashi tambayan shi ma, "What brought you here, Sadiq? Me ka zo yi?" Shi ma bai ba shi ansa ba, ce mishi da yayi, "Answer me first, bro. Ni na fara tambayan ka, kuma your question is irrelevant. Yaushe ka shigo Nigeria? Ko da shike dama an ce mana kana shigowa, mu ne dama ba ma ganin ka." Ɗagowa da sauri da Sadiq jin abin da Sadiq ɗin yake faɗa, cikin rashin jin daɗin abin da Sadiq ya faɗa cikin rashin jin daɗin abin da Sadiq ya faɗa mishi ya ce, "An ce muku ina zuwa Nigeria? Su waye ke faɗa muku cewar ina zuwa?" Murmushin takaici Sadiq ya saki ya ce, "Allah sarki, this doesn't matter now. Ni auren abokina Muhsin na zo, shine angon, so ban ma jima da shigowa ba. But tun da na shigo na ganka, wani zuciyar ke ce min ba kai ba ne. I thought ma gizo kake yi min, ba kai ba ne, 'cause I wasn't expecting you here." Sai da ya shiru tukuna Abu Trap ya ce mishi, "Ai amaryar kanwar Aji da ce, so shine muka zo don kun san Aji da ce ta yi sponsorin biki saboda mamar yarinyar ai ta rasu." Kai Sadiq ya kaɗa ya ce, "Oh, that is nice then. To yau in zaka je gida ne ko kuwa zaka koma ba tare da ka je ka gaida Amma ba?" Jikin shi ne ya ji ya ɗan yi sanyi jin an ambaci sunan Amma ba tare da ya yarda sun haɗa ido da Sadiq ba ya ce, "To shikenan, bari in faɗa wa Aji da za mu je yanzu. Kar in je kuma bata sani ba hankalinta ya tashi." Da tausayin ɗan uwan shi a ran shi ya ce, "Gaskiya hakan ma yayi kyau. Ka kar ta zo tana ta nema, ai babu daɗi." Ya ce, "Eh, shine in zan kira ta na gama shi so busy yau ɗan nan." Ya ci gaba dialing ɗin number ta, da ƙyar aka samu ta ɗauki wayan bayan ya kira kamar sau bakwai. Tana ɗauka ta ce mishi, "Babe, wai me haka? Baka ganin I'm busy ne? Ka san fa ni nayi komai na auren nan, kuma daɗe ba a haɗu ba ƴan uwana ba, sai ka bar ni in huta. Ka kira ka ji ban ɗauka ba, ai sai ka haƙura, amma kai ta wani kira na sai ka ce ladan a masallaci." Sai da ta gama ya kwantar da murya ce, "Sorry babe, something came. Zan je wajen su Amma ne in duba su. Ya daɗe da na gamsu. I will go briefly and come back." Bata san lokacin da ta miƙe daga zaunen take ba, gumi ne ta ji gaba ɗaya fara tsatsafo mata. Ce mishi ta yi, "Aliyu, ba mu yi haka da kai ba. Mu da za mu koma gobe, me zaka je yi? To ni dai ba na son zuwan ka, kuma ba za ka je ba." Samun kan shaida katsawar ta har sai da ya mamakin kanshi shi ma miƙewa ya ce, "Sadiq, mu je ko?" Kallon mamaki ya ba Abu Trap da shi, wai wannan shine yayan shi da yake takawa maza ma burki, amma yau shine da kanshi mace ke mishi tsawa har yana ji a waya. Je hawa yana son zo mishi, ya maza ya mai da su ya ce, "Ya Abu, mu je." Ya shige gaba, Abu Trap na bin shi gaba a baya. Wani ihu ta saka tare da fashewa da kuka, hankalin su mai kanta ta tashi, kanta a tashe tambayanta suke yi suka shiga yi, "Lafiya, lafiya?" Take ta ihu haka amma ta ƙi magana. Yanzu ce ta ce mata, "A kira miki mijin naki ne ko wani abin ne ya sami mijinki?" Wani irin kallo ta watsa mata ta ce, "Da wani abin ne ya same shi ai duk mai sauƙi ne akan abin da yake shirin faruwa." Ta ci gaba da kurma ihun da su mamin ganin tana janyo hankalin mutane kansu, ta yi masa ta sa su tafi da ita gida. Har suka isa gida tana kuka, suka suko sun sa ta gaba suna karanta suna jiran me ke damunta. Sai ta yi shiru tukun ta ce, "Mami, Aliyu ya tafi gidansu. Duk ƙoƙari na na kar ya je sai da ya je, kuma gashi malamin nan sai da ya ce in dai na yi mishi to ko kar in yadda ya haɗu da 'yan gidansu ko ɗaya, in ba haka ba babban al'amari ne zai biyo baya. Mam, ni ban san me al'amarin ba, amma duk yadda aka yi ba mai kyau ba ne. Gashi kuma ya tafi. Mam, ya tafi, na shiga uku." Bige mata baki mam ta ce, "Akan wani abin kika ɗaga wa kanki hankali? Mu ina ne ba mu shiga ba? Ai ya san wata bai san wata ba. Ki kwantar da hankalinki, gobe za ku koma ba, to babu abin da zai same ku daga ke har shi." A haka dai suka ci gaba da bata haƙuri da baki har suka samu ta yi shiru, amma ba don hankalinta ya kwanta ba. Don gaba ɗayansu ba su san waye Aliyu ba. Ita ta san yadda ta wahala a hannun shi farkon aurensu. Ta san idan asirin nan ya karye to nata ya karye. Tafiya suke yi babu wanda ya ce da wani komai. Abu Sharp ne ko. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.